Mazauna jihar Filato sun shiga tsaka mai wuya bayan an samu saukar ruwan sama da iska da ya ɗaiɗaita gidaje sama da 70. Lamarin dai, wanda ya afku a ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu, ya jefa jama'a a cikin ruɗani yayin da rufin kwanon gidajen mutane ya rinƙa yayewa. Nambon Nanzing, mazaunin ɗaya daga cikin yankunan da abin ya shafa, ya nemi gwamnatin jihar ta duba halin da suka shiga. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Namfa Nabin, ya tabbatar da cewa kwamitin kula da gaggawa ya ziyarci iyalan da ibtila'in ya shafa. Aƙalla gidaje da rumbun abinci sama da 70 sun lalace sakamakon mamakon saukar ruwan saman da aka samu a jihar Filato. Rahotanni sun ce guguwar ruwan saman ta afku a wasu yankuna a ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu da ke jihar Filato. Jaridar The Nation ta rawaito cewa guguwar, wacce ta biyo bayan saukar ruwan sama a ranar Laraba 2 ga watan Afrilun 2025, ta kiɗima jama'a matuƙa. Rahoton ya ci gaba da cewa iskar ta yi sanadiyyar haifar da lalacewar gidaje da gagarumar asarar dukiyoyin mutane da dama a yankin. Gine-gine sun faɗa a jihar Filato. Jaridar Daily Post ta wallafa cewa guguwar, wacce take tare da saukar ruwan sama, ta lalata gidaje da dama, inda sama da 70 rufinsu ya yaye kuma wasu gine-ginen suka faɗi. Nambol Nazin, wanda wani mazaunin ƙauyen ne da ibtila'in ya afkawa, ya nemi gwamnatin jihar ta tallafawa jama'a, yana mai cewa al'ummomin da lamarin ya shafa suna cikin wani mawuyacin hali. Shugaban ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu, Honorable Namfa Nabin, ya tabbatar da afkuwar lamarin a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara, Mr. Iliya Bako, ya fitar. Ana kula da ibtila'in Filato. Honorable Namfa Nabin ya kuma bayyana cewa kwamiti na musamman na ƙaramar hukumar ya ziyarci yankunan da guguwar ta shafa don tallafawa jama'a. A cewar sanarwar, ƙungiyar kula da gaggawa ta gudanar da aikin ba da taimako ga iyalan da abin ya shafa tare da ba su shawarwari da kuma hanyoyin da za su samu tallafi daga hukumomin jin ƙai. Yadda ake samun ambaliya a Filato. Dama dai yankin Langtang ta Kudu ya saba fuskantar ibtila'in ambaliya, domin ko a damunar da ta gabata aƙalla gidaje 80 ne suka lalace sakamakon ambaliyar ruwan a yankin. Ambaliyar ruwan ta biyo bayan samun mamakon ruwan sama na tsawon kwanaki 3 daga ranar Juma'a zuwa Lahadi, wanda ya haifar da ɓarna mai yawa. Za a iya cewa dai wannan shi ne karon farko da aka samu ambaliyar ruwa ko kuma wata guguwa da ta yaye rufin gidaje a arewacin Najeriya tun farkon gabatowar damuna ta wannan shekara.